Bismillahi Rahmanir Rahim. Gobe na kashi na 47. Ni ce dai, kuma na zo na gargaɗe ka ne. Idan wani abu ya samu mijina, ba zan taɓa yafe maka ba, kuma hakan ba zai sa ya sake ni ba. Ba zan taɓa rabuwa da shi ba har abada. Domin ni na yarda da abin da kai ka kasa yarda da shi, ƙaddara. Na ƙare ina nuna shi da yatsa. Sai ya girgiza min kai ya ƙara matsowa kusa da ni. Haba Halima, kina da raunin tunani, ta yadda idan wani ya kitsa miki wata magana sai ki hau ki zauna a kanta. Ki riƙa ƙoƙarin sama wasu farin ciki ba kanki ba. Yanzu duniya ta wuce wannan, kowa kansa ya sani. Kamar kin manta waye Ahmad? Me yasa zai kitsa miki abubuwa a kaina ki yarda da mutumin da kika gani jiya sama da ni? So kake gobe na ta lalace? So kake mutane su fara guduna suna gani na kamar wata annoba? So kake kullum na dawoma a bakin ciki da damuwa? Na gaji, I deserve happiness. Shi nake ƙoƙarin baki. I promise you zaki samu farin ciki a tare da ni. Duk wani mafarki da burina a kanki ne. Halima, ina miki son da wani ɗa namiji bai taɓa miki shi ba. Yana ƙara sawa Hajiya ta buɗe ƙofar falon ta fito. A yanayin yadda na ganta da kuma yadda fuskar ta ya nuna, ta ji komai. A gabansa ta tsaya tana kallon shi, shi ma kallon ta yayi ƙasa da idonsa. Da gaske kai ne silar ciwon Hassan? Ta masa tambaya tana masa wani irin mugun kallo. Sai ya shiru ya kasa amsa mata, kuma ya kasa ɗaga ido ya kalle ta. Ka amsa min mana, eh ko a'a? Ta daka masa tsawa jikinta har wani ɓari yake. Eh. Tas, ta wanke masa fuska da mari kamar dama jira take amsa mata da eh ɗin. Hakan kuma bai wadatar da ita ba, har sai da ta sake marin ɗaya ɓarin fuskar tasa. Amma baka da tausayi, baka da imani Husaini. Allah wadaranka. Cikin kuka take masa wannan maganar, shi kuma har lokacin bai motsa daga inda yake ba. Sai kuma ta jiyo ta kalle ni tana hawaye. Fita ki bar min gida, ba ke ba ‘'ya'yana har abada. Ko ba na raye ka auri Halima ban yafe maka ba. Ta ƙarasa tana nuna shi da yatsa. A rikici Abdallah ya kalle ta ya kalle ni. Sai ya faɗi ƙasa ya riƙe ƙafafuwanta ya fashe da kuka kamar ba shi ba. No, Hajiya, dan Allah, Hajiya dan Allah, Hajiya dan Allah, dan Allah Hajiya, dan Allah Hajiya. Haka ya riƙa maimaitawa ya fi a ƙirga yana riƙe da ƙafafuwanta yana kallo na. Kuka yake sosai kamar ba namiji ba. Sai kuma ya miƙe tsaye ya riƙe hannayenta. Hajiya, ina son Halima wallahi. Baki san ƙudurina a kanta ba. Kar ki shiga tsakaninmu dan Allah. A take ta fusge hannun nata ta sake wanka mashi wani kyakkyawan mari. A lokacin ne ya shiru ya rintse idanunsa. Ka gani ko? Dan Allah ka ƙyale min mijina. Ina son abuna. Na faɗa ina haɗe hannayena, ni ma hawayen nake kamar shi. Sai ya buɗe ido ya kalle ni, kamin ya juya yana kallon mutanen da suka fito daga falon suna tambayar ba'asi. Hajiya kuma tuni ta koma cikin falon tana kuka. Ni kuma na jiyo kamar kazar da ƙwai fashewa a ciki na fara tafiya ina jin wani irin abu mara daɗi. Sai da na kai gate ɗin sannan na jiyo na kalle shi. Har lokacin yana tsaya inda yake yana kallo na. Juya ne na buɗe gate ɗin na fita. Sai da na yi tafiya mai nisa sannan na samu Napep ya mai da ni asibitin. Ko da na isa ana kiran sallar magariba. Kai tsaye na nufi ward ɗin da Ahmad yake. Ina isa na tura ƙofar ɗakin na shiga, sai na samu mama da inna a zaune a ɗakin. Ga hajiyarsa da ƙanwarsa Siyama da wasu mata huɗu da ban waye da ko su waye ba. Sai dai ina kyautata zaton ‘yan uwan Ahmad ɗin ne, shi kuma yana zaune a saman gado. Wani kallo kawai yake min wanda ke nuna ba lafiya. A sanye na shiga muka gaisa da hajiyarsa, sai ta gabatar da ni gurin matan nan, sannan ta ce min kin ga gwaggwannin Gwarzo. Hakan ya sa na sake miƙa musu gaisuwa, sannan na tsaya a kusa da inna. Sai dai a duk lokacin da na kalli Ahmad sai ya harare ni ta ƙasa-ƙasa. Sannan ya sako daga saman gadon ya shiga ban ɗaki ya yi alaula ya fito. Hajiyarsa ta umarce ni da na shimfiɗa masa kafet. Su kuma suka tashi suka fice tare da baƙin. Inna da mama ma suka miƙe tsaye. Inna na ce min to mu dai za mu tafi Halima, sai kin dawo, Allah ya ƙara sauƙi. Amin, sai na zo. Sai da suka juya sannan ya kawo bakinsa daidai kunne na ya raɗa min ki ce masa a nan zaki kwana. Na makale ka faɗa alamar ba zan faɗa ba. Shi kuma ya zaro min ido kamar yana yi da ƙaramar yarinya. Sai da suka fice sannan na shiga ban ɗakin nema na alaula. Na fito na zauna a bakin gadon har sai da ya idar. Sannan na tashi ya dawo saman gadon, ni kuma na hau kafet ɗin na yi sallah. Babu komai a addu'a ta sai nema Ahmad lafiya da kuma roƙon Allah ya tsare min shi. Ina shafa addu'ar ya miƙo min hannunsa na hagu. Na riƙe na tashi tsaye, sai ya dawo da ni kusa da shi na zauna. Ya saka hannunsa a saitin kwankwaso na yana wasa da shi. Ya ɗora gemunsa a saman wuyana, sai ya sa bakinsa ya janye mayafin kaina, ya sako da shi ƙasa. Ya ƙara kai bakin nasa saitin kunne na. Na faɗa Hajiya ta shirya miki tiket mu tafi tare. Amma Ahmad, tunda an ce ba a ga komai ba, me yasa ba za a yi addu'a ba?
Wani lokacin iska da kandu suna yin haka. Ba lallai ya zama iska ba. Kin san Najeriya ba mu da irin wannan ci gaban. Yanzu za a iya zuwa can kuma su yi gwaje-gwajensa su gano wata matsala. No, ba na asibiti ba ne. Ta ya kika sani? Kamar mai raɗa haka yake min magana. A kowane kalma kuma da zai faɗa sai ya tsotsi kunne na, sannan ya sake faɗar wani abin. Wani sa'in kuma sai ya busa min iska a kunna. Na kalle shi a natsa na ce, baka faɗa min tun lokacin da ka gaisa da Abdallah ba ne abin ya same ka. Saki na ya sa hannunsa ya riƙe fuskata. Ina kika je ɗazu? Na yi shiru. Ba gida kika je ba. Na sani. Domin da suka zo sun tambaye ki. Kuma mama ta ce min kin buga mata waya kina kuka. I suspect something. Faɗa min ina kika je. Kar ki min ƙarya. Magana ne da Abdallah. A take fuskarsa ta canza. Kamar ya? Akan ciwon ka ne. Oh, ya Allah. Ta ya za ki je ki magana da shi? Kin san ko tunawa ne akwai son ki a zuciyarsa sai na ji kamar na ƙone? Akan me za ki je ki magana da shi? Lims, why? Is not allowed ya ji muryarki ma. Sannan ji dress ɗin da kika saka. Gown ce fa, sai ɗan mayafi. Babe, why? Ya ƙarasa kamar zai yi kuka. Hakan kaɗai ya isa ya karantar da ni irin zafin kishin da Ahmad yake da shi. So idan har zan zauna da shi, dole sai na yi taka tsantsan da rayuwarsa. Saboda na san shi ya maka ƙofi. Kuma da na masa magana ya amsa min da cewar shi ɗin ne. Tunda yana jin haushin ka, na san dole zai maka. Shi yasa na ce maka ba na asibiti ba ne. Ya yi ma ɗan uwansa kuma ni ma ya sha min. Ba ƙofin ba ne ni ya dame ni. Magana da kika yi da shi ita ta dame ni. Allah kaɗai ya san abin da ya ce miki. Kila ma ya ce miki ina son ki. Na ɗan zaro ido. A'a, bai ce ba. Faɗa fa muka yi da shi. Faɗa? Ya taɓa ki ne? Oh, ba fa irin wancan faɗan ba. Faɗa na baki. Dure ne daga jikinsa. Ɗaga ni da Allah. I'm sorry, amma na damu da halin da kake ciki ne. Na faɗa ina kaɗa kafaɗata domin tafiyar wani abu nake ji kamar ƙuda. Ina jijjiga ƙafata kuwa sai na ji faɗowar abu mai nauyi. Saurin miƙewa tsaye ne, sai ga kunamu ne arba da su har guda uku a inda ƙafafuwa na suke. Ban san lokacin da na riƙa tsalle na ɗane gadon ba ina ihu. Ka gani ko? Ya fusata da ni shi yasa ya min kunamun nan. Shh, kar ki bari Hajiya ta ji maganan nan. Ya faɗa yana rufe min baki. Shi yasa na faɗa maka cewar ciwon hannun nan naka ba na asibiti ba ne. A yi maka addu'a zai fi, sai ka samu sauƙi. Na faɗa kamar zan fashe da kuka. Jana ya jikinsa ya rungume. Amma kin san yanzu an riga an gama shirya komai. Hajiya ba za ta yadda a fasa ba. Kuma zuwan ma yana da amfani. Ko ba komai hakan zai sake tabbatar da maganarki, kuma Hajiya ba za ta zargi komai ba. Amma ta ya za a samu maganin ƙofi a asibiti? Ahmad, ka yi tunani mana. Ok, fine. Na ji, zan yi wa Hajiya magana. Zan ce mata a haɗa da addu'a. Hakan ya miki? Eh. Ni ma kuma zan riƙa karanta maka Fatiha ƙafa bakwai kullum da safe a ruwa kana sha, idan har za ka iya shan yawuna. Har abin da ya fi yawunki ma zan iya sha. Kin san menene? Ya faɗa yana shinshina ta tare da ɗora hannunsa a saman cinyata. A'a, ba na son in sani. Sai ya murmushi ya sauka daga saman gadon ya ɗauki takalminsa da hannunsa na hagu, ya kashe kunamun da ke ta yawo a cikin ɗakin. Sannan ya dawo ya zauna a inda nake. Yana ƙoƙarin kai hannunsa ƙirjina aka buɗe ƙofar. Na yi saurin ɗaukar mayafina na rufe kaina, shi kuma ya ɗauke hannunsa daga jikina. Yunus ne ya shigo riƙe da ledoji a hannunsa. Bayan sun gaisa da Ahmad ya gaisa da ni, sai kuma ya soma zolayata. Amarya, ashe ashe ba mu sani ba. Wani kallo Ahmad ya min, hakan ya sa ban biye wasan da yake min ba. Yunus, ka fa san ni bana son wasa da iyali. Please take note. Yanda ya maganar babu wasa ko kaɗan a tare da shi. Sai dai hakan bai hana Yunus ɗin yin dariya ba. Daman na zo ne na ɗauke ta a mata hoto. Hajiya ta ce na shirya mata komai, da ita za a je. Ban gane ka ɗauke ta a mata hoto ba. Ta dai baka hotonta ƙarami ko? Ba shi kaɗai ba, ka san za a mata passport. Ok, kuma kai za ka kai ta a mata. Alhaji, ni fa bani da matsala idan za ka shige gaba a mata komai. Yanzu dai ya jikin naka? Alhamdulillah, zan mata komai. Ya faɗa yana kallo na. Sun ɗan daɗe suna hira kamin ya mana sallama ya tafi. A lokacin ne na zuba mana abinci a plate ɗaya ni da shi. Bai wani ci sosai ba, hakan ya sa ni ma na ji ba zan iya ci ba. Ya buƙaci na haɗa masa tea. Shi ya sa ka rame, ba ka cin abinci. Sai na samu lafiya sannan zan ci abinci na more. Ba gashi na zuba maka ba yanzu ka ƙi ci? Ba wannan abincin ba, wancan abincin, wanda aka daɗe ba a haɗu ba, kuma na yi marmari da yawa. Murmushi ne ba tare da na kalle shi ba.
Na ci gaba da haɗa masa tea ɗin. Da na kawo masa bai karɓa ba, sai ya buƙaci na riƙa bashi da kaina. Haka na riƙa bashi tea ɗin kamar wani ƙaramin yaro. Sha mana. Na kurɓa kaɗan na bashi ya sha. Bayan ya gama muka yi sallar isha. Ban tashi daga saman kafet ɗin ba sai ga hajiyarsa ta shigo, tana tambayar wai ko akwai abin da muke buƙata. Sai dai ko shi, ni ai gida zan tafi. A'a, a nan za ki kwana. Wannan kuka da kika min ɗazu, idan kika je gida ai sai ki mafarkin kukan. Ta faɗa tana murmushi, ni kuma na yi ƙasa da kaina, kunya ta rufe ni. Ahmad kam dariya yi kamar ba shi ba. Ashe dai ana sona. Ƙasa ƙasa na watsa masa harara, sai Hajiya ta yi murmushi. Allah dai ya muku albarka, kuma ya baka lafiya ka koma cikin iyalinka. Daga ni har shi muka amsa da amin, sannan ta yi mana sallama ta fice. Duk da na so ya kwanta a saman gado ni na kwanta a ƙasa, sai ya ƙi. Ala dole wai sai dai mu kwanta a saman gadon tare, ko kuma shi ya sako ƙasa mu kwanta. Gadon ai ba zai ɗauke mu ba. Ai ba dole sai mun wadata ba, ko kuma mu kwanta a ƙasa. Ya za a kana rashin lafiya ka dawo ƙasa ka kwanta? Kin san dai ba zai yi mu kwana a ɗaki ɗaya kuma daban-daban ba ko? Wannan ai haramun ne ma. In ji wa? In ji ni. Ya nuna kansa. Ban san lokacin da na saka dariya ba. A dole dole muka kwanta a ƙasa ne da shi. Muka lulluɓa da bedsheet ɗaya. Yanda ya rungume ni a jikinsa yana shafa na kai ka rantse da Allah ba ciwo yake ba. Da asuba sai da na ɗumama masa ruwa ya wanka, ni kuma na shiga ne alaula. Ko da ya fito na idar da sallah, na gaishe shi, sannan na matsa masa daga kan kafet ɗin shi ma ya yi sallar. Bayan ya idar na karanta masa fatihar ya sha, sannan na haɗa masa tea. Misalin 7 da wani abu direban ya kawo mana breakfast. Ba laifi nan ma da na zuba masa ya ci. Wataƙila saboda mun ci tare ne, ko kuma dan na yi magana ne jiya yau ya ci oho. Sai 9 da wani abu mahaifiyarsa ta shigo, ni kuma na fita na basu waje. Yana tafiya wayata ta yi ƙara alamar shigowar saƙo, da na duba sai na ga nambar Abdallah ce. Ina fatan mijin da kika aura ya riƙe ki amana, Halima. I wish you all the best. Shi ne abin da ya rubuta a cikin saƙon. Ban san me yasa ba duk sai na ji wani iri, har na koma ɗakin jikina a sanyaye yake. Na yi magana da Hajiya akan ko za a ɗaga tafiyar nan ne, sai ta ce ba zai yiwu ba, amma dai ta yarda za a haɗa da addu'a. Ban ce masa komai ba, na hau saman gadon na zauna na ɗora kaina a saman wuyansa. Babe, are you okay? Na kalle shi. I'm fine. Allah ya baka ikon riƙe na amana. Amin. Ya sambaci goshina. Ba za ki taɓa kuka da ni ba insha Allah. I love you so much. Ya faɗa yana ƙoƙarin rungume ni da duka hannayensa. Ba ka jin ciwon ne? Da sauƙi dai gaskiya. Murmushi ne na rungume shi. Ban ɗauka da gaske yake ba sai da muka je tare aka min komai na tafiyar mu. A yadda nake ganin sa na ji daɗi, domin baya nuna alamar ciwon. Ko da akwai kuwa yana ɓoye min. Domin ya faɗa min duk bayan awa 3 sai hannun nasa ya taso masa da ciwo. Amma yanzu kam alhamdulillah. Tare da shi da direban da ke jan mu ya sauke ni a ƙofar gida, sannan shi ya wuce. Da na shiga gida sai Hafiza ta riƙa zolaya ta kamar ba ƙanwata ba, iskanci kala-kala ko kunyar su mama da inna ba ta ji. Ko da yake dama can Hafiza ba wata doguwar kunya ce da ita ba. Bayan na yi wanka na canza tufafin jikina ina gyara wasu Amal kayansu. Inna ta shigo tana tambaya ta wai da gaske ne? Ta ji a gurin mama cewar da ni za a tafi? Eh, ai ko hakan yayi, Allah ya bashi lafiya. Amin. Inna, na'am, har ta juya na kira ta ta juyo. Ɗan zauna don Allah. Ba musu ta zauna saman katifar da muke bacci. A nan labarta mata abin da nake zargi a ciwon Ahmad da kuma abin da ya faru tsakanina da Abdallah. A maimakon ta yaba min sai ta rufe ni da faɗa. Sakarya banza, shashasha mara tunani. Komai Abdallah ya miki kada yake manta cewa ɗan uwanki ne. Kuma saboda yana son ki. Ai ko a munafurce mutum ya nuna maka yana ƙaunar ka yafi wanda ya fito ƙiri-ƙiri ya ce baya son ka. Amma in na fa shi ne ya masa wannan kofin. To ko shi ne ya masa ba sai ki bi shi ta lalama ba? Ba da hauka ba? Abdallah dai ya gama miki komai a rayuwarki, Halimatu. Bai cancanci ki saka masa da wannan ba. Ke dai baki da tunani wallahi. Sakarya kawai. A fusace ta fice ta bar ɗakin, ni kuma duk sai na ji babu daɗi. Na rasa abin da zan yi na ji sanyi a raina. Na rasa tunanin da zan yi nuna min na yi daidai ne ko akasin haka. Abdallah. Dan da Hajiya ta yi furucin nan sai ya ji kamar an zare masa rai a jiki. Har lokacin kuma ya kasa ganin laifin Halima. A iya abin da yake tunani Ahmad ya kitsa mata wasu abubuwa ne a kansa, ita kuma ta yarda. Shi yasa ta zo har cikin gidan Hajiya ta yi masa kalamai marasa daɗi. Sai dai daga lokacin da Hajiya ta yi masa furucin cewa ko bayan ranta ya aure Halima bata yafe masa ba, sai ya cire zancen aurenta ya ajiye a gefe. Hakan kuma ba zai sa ƙaunarta ta goge a zuciyarsa ba har abada.
Sai dai yana da yaƙinin idan ba Halimatu ya aura ba, to ba zai taɓa samun cikan burinsa ba na haihuwar ɗa namiji. A iya ƙwallafa rai, ya ƙallafa mata rai da zato, da kuma tunanin idan ya aure ta burinsa zai cika na haihuwar ɗa namiji, kuma zai samu damar kusanci da abar sansa.
Yanzu na gane ba laifinta ba ne, har da na son kanka Abdallah. Ta ya za ka rintsa ido ka tsaya kai da fata akan cewa sai ka aure ta? Matar da ɗan uwanka ya saki, kuma ɗan uwan naka ma twins brother ɗinka, kuma yana nan a raye. Bayan ka san ba na son yarinyar nan. Hakika na tsorata da lamarinka. Idan har za ka iya cutar da ɗan uwanka, to ni ma za ka iya cutar da ni.
Subhanallahi, Hajiya, wace irin magana ce wannan?
Abdulhamid shi ya fara cutar da ni, domin ya yi min kofin ba zan taɓa haihuwar ɗa namiji ba. Kuma Hajiya, kin san yadda nake son namiji. Yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa nake son na auri Halima. Kun dai illata kanku, kun cutar da kanku, amma kai ka fi cutar da ɗan uwanka. Ko da baka haifi ɗa namiji ba, ai kai kayi auren har ka haihu. Shifa, dubi inda ya ƙare. Yanzu da yana da ɗa ko ‘ya ba sai in kalli ‘yar na ji sanyi ba? Amma damuwarsa bata dame ka ba. Kai neman ɗa namiji ne kawai a gabanka. Babu ruwanka da matsalarsa. Kana kallon yadda yake ta fafutukan neman magani, amma baka taɓa tausaya masa ba. Allah wadaranka Abdallah. Ka so matar aure, kuma matar ɗan uwanka, saboda tsabar son zuciya irin naka. Halima ce kawai mata a duniya? Ba ita kaɗai ba ce, amma saboda ka musguna wa ɗan uwanka ne. Kuma kana ganin idan ka aure ta zaka iya haifar ɗa namiji. Tun da haihuwarta ta ƙarshe mace ce, kuma kana ganin tana haihuwar maza ne ta haifi mata. To wallahi ƙarya kake yi. Baka isa ka yi abin da Allah bai yi ba. Komi kofinka ba za ka iya wa kowa abin da Allah bai masa ba. Ashe ba laifin Halima kaɗai ba ne, har da kai. Ta yi tunani da ta ƙi aurenka ta aure ɗan uwanka. Ko ni ce haka zan aikata, domin kai abin tsoro ne. Ka mai da kanka wani kalar mutum? Dukkan ku kun zama mun wasu iri.
Ta ƙarasa tana fashewa da kuka. Sai ya saurin sauka daga saman kujerar da yake zaune, ya matsa kusa da ita ya kama hannayenta yana hawaye.
Hajiya, don Allah ki yi haƙuri. Wallahi na bar zancen Halima har abada. Kuma insha Allah zan nemi maganin ƙofin zan karya shi. Don Allah karki kuka saboda ni.
Kawai da fuska tai tana share hawayenta.
Da bakin cikin ka zan ji ko da na ɗan uwanka. Tun jiya na kasa bacci saboda abin da na ji. Na rasa kai ɗin wani iri ne. Zan canza Hajiya. I promise you this.
Ya faɗa yana ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Halimatu. Ta waya nake labartawa Hajar abubuwan da suka faru. Ba laifi ita kam ta yaba min akan abin da na yi wa Abdallah. Dama ni can hankali na bai kwanta da wannan mutumin ba. Kuma ta ma za a ki auri yaya sannan ki zo ki auri ƙaninsa, kuma dukkansu suna raye? Yanzu wannan abin da kika yi har mahaifiyarsa ta shiga tsakani, ai dole ya ƙyale kike ma ki samu kwanciyar hankali. Ko ba kuma ai ta ji abin da Abdallah ya yi ma ɗan uwansa. Ko dan hakan ai dole ta daina kinki. Taɓe baki ne kamar tana gabana. Na ce haka dai kike gani. Amma a iya tunani na abu ne mai wahala Hajiya ta so ni, don ƙiyayya ta riga ta shiga tsakani. To can ta matse musu, ai mu yanzu ba mu da kes da su. Za mu je mu ci amarcin mu a waje, ba ma a ƙasan nan ba. Ta faɗa tana keto wata shegiyar dariyar jin daɗi. Wani irin amarci kuma Hajara, jinya dai ko?
Ke karki mai da ni ‘yar iska mana. Idan kun je jinyar sai ya saka miki ido yana haɗiyar yawu? Mazan yanzu? Ko kana gidan kuma ya ka ƙare ballantana ana tare.
Make sure dai kin gyara kanki kamun ku tafi. Jinya fa za mu je Hajara, kuma gobe za mu wuce, ina zancen wani gyara. Ko yanzu dai lokaci bai ƙure ba. Ai ba dole sai kin wannan shegen shaye-shayen ba. Bari abban Afra ya dawo, idan ya amince zan je wajen Hajiya Bulki. Akwai abin da zan karɓo miki. Wani set ne da take ba amare. Sha ɗaya ake, amma aikin shekara yake. Kuma idan kika sha ba kya buƙatar ƙara shan komai, wai da sunan gyara. Kuma ba wani da yawa ba ne, ba sai kin wahala ba. Amma fa ki shirya aiki, dan ni kaina wallahi sai da na ci kwakwa, balle kuma ke da kika kwana biyu ba a haɗu ba. Daga ni har ita dariya muka yi, dama can Hajara ta san irin waɗannan abubuwan, shi yasa kullum gidanta baya rabo da su. Har mamaki na take lokacin da ina auren Aminu, dan ni bana sha kamar ita. Amma fa gaskiya kusan 32,000 take ba da shi. Ni kuma kuɗin da yake hannuna ba zai wuce 14,000 ba, idan ma ya kai kenan. Kin ga bikin nan naki ma ya faɗo min gab. Amma dai kamun a tare na san zan shirya insha Allah. Kuma na san ba za ta yarda ta ba da shi akan bashi ba. Dan ba ta yarda sam dusa ban da kai da ita. Kar ki damu, turo min akan namba ɗinki, zan miki transfer yanzu. Shegiya amarya, ki ce har kin ji dala. Ehe! Dariya ne ina watsar da carbin da ke hannuna. Ba nashi ba ne, wannan kuɗin ya daɗe. Ban baki komai ma a ciki ba, kin ga sai na haɗo duka na turo miki. A'a, Lallai ba ni da kes matar Amadu, ki ce abin a ƙasa yake. Sai da ta yi ta wasa da zolayarta da ta saba sannan muka yi sallama. Ta turo min account ɗinta na tura mata da kuɗin da kuma ɗan ihsanin da na yi niyyar mata. Sannan na aje wayar na janyo akwatina na haɗa kayan da nake son zuwa da su. Sai da na gama sannan na tashi na shiga na yi wanka, na saka atamfa, na shafa 'yar hoda kaɗan, sannan na saka hijabi na nufi ɗakin mama. Faɗa na samu tana yi wa Aisha, sai na samu guri na zauna har ta gama, sannan na ce mama zan koma asibitin. To jikin nashi dai da sauƙi ko? Gaskiya da sauƙi sosai, domin ya daina jin zugin tun jiya, yanzu nauyin ne kawai yake damunsa. Tafiyar ma don mahaifiyarsa ta ƙi yadda a fasa ne shi yasa. Ai gara dai a je ɗin, ko ba komai hankalinta zai fi kwanciya. Za ta fi samun nutsuwa ita ma. Allah dai ya ƙara masa lafiya. Amin mama. Kin ƙara yadda aikin Abdallah ne ko? To akan ki Halima waye isa ya taɓa ɗan gidan Hajiya? Ta ƙara shaida murmushi, ni kuma na yi dariya ina miƙewa tsaye. Sai da na yi mata sallama na shiga na yi inna sannan na fita. Direban da ya kawo ni ɗazun na yi wanka na samu a waje. A'a, dama baka wuce ba? Cewa yana dawo na jira ki ko yaushe ne na dawo da ke. Murmushi ne na buɗe mazaunin baya na shiga, yana tana gargaɗinsa na ɗazu na cewar in riƙa sa niƙab. Muna isa cikin asibitin ana kiran sallah a zahar. Ko da na shiga ɗakin na samu Siyama zaune a saman kujera riƙe da wayarta, sanye da rigar likitoci. Matar yaya sannu da zuwa. Na amsa ina murmushi. Yau sannu ƙanwar yaya, ya kike? Ba ƙalau ba. Tun ɗazu nake jiran direba ya kai ni gida, wai sai ya da ke sannan za a kai ni gida. Ni Hajiya Siyama guda. Ta faɗa tana hararar ban ɗakin. Daga can cikin ban ɗakin ya amsa mata da ba a ɗauko Hajiya matar Alhaji ba, ke Hajiya ƙanwar Alhaji sai a ɗauko ki? Wa ya ce ki bari saurayin naki ya barki? Ko wani ne hana ki fitowa da motar ki? Sai ta matso kusa da ni tana min raɗa. Haka fa yake idan ya samu lafiya, ba ma zaman lafiya da shi. Ni kam kasa cewa komai ne sai dariya kawai nake. Lims gulmata take ko? A'a. Yana amsa masa ya fito daga ban ɗakin. Fuskarsa sai haske take irin ta sabon ango. A take ta ɗauki jakarta ta miƙe tsaye tana faɗin, ni dai na tafi, Allah ya ba da sauƙi. Na amsa mata da amin ina binta da kallo, shi kuma ya tada kabbara sallah. Hakan ya bani damar tashi na shiga ban ɗaki ne a laula na fito, na jira shi har ya idar sannan nima na gabatar da tawa. Da kansa ya zuba mana abinci a plate ɗaya, ya saka mana cokali guda ɗaya, sai ya ɗora abincin a gefe na. Ni kan sai kallonsa nake, domin na lura tun jiya yana ta ƙoƙarin aiki da hannun. Hannun baya maka nauyi sosai ne? Ba sosai yake min ba, irin dai kamar jijiya ta riƙe ɗin nan. Ya ɗebo abincin da kansa ya kai min baki, sannan shi ma ya ci. Sai da ya yi feeding ɗina har na ƙoshi, sannan ya karɓi plate ɗin ya aje. Sai kuma ya ja ni jikinsa ya rungume. Mata da miji idan suna zaune ba a zama nesa da juna. Ki koyi wannan, yana ƙara soyayya da shaƙuwa. Ko wani gurin muka je za mu riƙa tunani da kewar junanmu. Yana gama faɗar hakan ya saka hannunsa a cikin hijabi na yana ƙoƙarin kaiwa ƙirjina. Bari mu ji wankan da aka yi sun wanku? Ya faɗa cikin raɗa, sai na saurin raba jikina da nashi. Baka da lafiya amma sai rashin ji. Please na. Ya magana da sigar shagwaba kamar yaro ɗan shekara 3. Sai marairaice min yake yana taɓi baki irin yadda yara suke idan suna son abu. Ni kan abin dariya ma ya bani. Wannan kuma ai ya zama ba jinya ba. Duk yadda na yi ƙoƙarin nisa da shi sai ya ce min ba haka ba. Sai da mutane suka fara shigowa sannan ya shafa min lafiya. To da kyau Amadu, Allah dai ya ƙara lafiya. Masu saurare, sai mun haɗu a ƙasar waje. Mun gode muku da jimirin saurare.